بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وقد كانوا يسمونه قبل النبوة الأمينة.
To su kafirai, kafiran Maka sun kasance kafin aiko shugaba da annabta, kafin Allah ya aiko shi, baki ɗayan su sun tabbatar idan aka ce waye al-amin, to sai a je a ce ka je ka nemi shugaban Muhammad. Shine aminu a gurin su, shine amintaccen Allah, kuma kowa ya yarda da shi a cikin su, saboda babu wani mai rukun amana kamar sa. To shine al-amin.
ودفع بهذا التقرير ارتماض نفسه بسمة الكذب.
To kaga da wannan tabbatarwa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi, sai ya ije wannan kunkunuwa ta zuciyarsa, ya bashi haƙuri. Abin da suke faɗa ƙarya suke yi, sun san kai amintaccen Allah ne, ba wanda ya sai ƙaryata ka, ba wanda ya sai ƙaryata ka, amma na san abin da suke faɗa din baka jin daɗin sa, to amma kai haƙuri ya shugaba.
ثم جعل الذم لهم بتسميتهم جاهدين ظالمين.
Sannan sai Ubangiji ya tabbatar da zargi a gare su, ya ambace su makangara, kuma ya ambace su azzalimai. Yace walakin zalimina bi ayati llahi yajhaduna. Ke kaka damu ya Rasulullah, su sun san kai gaskiya ne, amma tare da hakan suka ce ba za su yarda da kai ba.
فقال تعالى: ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Sai Ubangiji madaukakin sarki ya ce sai dai cewa tabbas su azzalimai suna kangara ne da ayoyin Ubangiji.
وحاشاه من الوصم.
Allah ya nesanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga dukkan aibi.
وطوقهم بالمعاندة بتكذيب الآيات حقيقة الظلم.
Ubangiji ya rataya musu haƙiƙar zalunci saboda ba su yarda da shugaba ba. Ba azzalimi a gurin Allah irin wanda yake wasa da sha'anin annabi.
إذ الجهد
Domin shi kangara
إنما يكون ممن علم الشيء ثم أنكره.
Tana zuwa ne daga wanda ya san gaskiyar abu, ya san ciki da bai na lamari gaskiya ne, sai zo ya ce wallahi ƙarya ne. To abin da kafirin duniya suke yi a janibin manzo Allah ke maganar su ce wa ba su gane shi ba, yasa ba su yarda da shi ba, wannan magana ba ta taso ba. Wannan magana ba ta taso ba. Duk sunfi sunfi na halittun duniya, duk kowane sunfi a duniya Ubangiji ya tanaji hujjar da zai ba su idan yana so sun kalli janibin manzo Allah. Waɗanda suke buƙatar hujja, Allah ya zuba hujjoji a haƙƙin annabi, sunan sa ma sayyidina hujjatullahi. Annabi wanda shine hujjar Allah, sai ya ce kaje akun burhanu, burhanu ɗin nan fa annabi ne, shine hujjar Allah, sahibul burhani, sahibul hujjati. To ji shugaba ne. Waɗanda suke buƙatar iya magana, to in suka ji zancen annabi sai su sallama masa. Allah ya yanke musu hanzari a nan. Waɗanda suke buƙatar gaskiya, to shi masumi ne, bai taɓa sa'ul da baka ba ma a duniya. Waɗanda suke buƙatar iya jagoranci, manzo Allah ya gama da su. Shine annabin farko, shine annabin ƙarshe, shine wanda ya kafa ilimi a duniya. Duk ci gaban da za a yi na duniya ba za a ci gyaran sa a wajen tunani ba, babu. Amma nan da shekara 50 da suka wuce, irin masu kaifin basiran nan, philosophers na duniya, sun faɗa abubuwa, yanzu kuma biya ƙare. A iya wancan zamanin suka faɗa, ko malamai na addinin musulunci sai kaga an ba hamshakin malami ya ba da fatawa, amma da an nisa zamani ya tafi, mutane ba su san ma dalilin da yasa ya ba da wannan fatawa ba. Zai ce to kai wannan me kake nufi da wannan fatawa ta ka? Ya ce kuma masa da basa. Malami ne fa addinin musulunci ya kai mata kaga ya amana a cikin ilimi, amma bai kai ga wannan manzilan ba. Shugaba ne kawai zai ce zai faɗi magana ƙwaya ɗaya tak, ita sai ta bugi bangon gabas da na yamma, kuma sai ta kama lokacin farko da na ƙarshe. Da aka ba wani mahaluki da zai rayu a wannan lokacin ya ce akwai gyara a nan gurin. Har yanzu kullum musulmi gashi faɗa muke yi, kun ci gyaran sa? Har yau ba ci ba. Littafin da ya zo da shi kuna da gyara a ciki? Babu gyara. Sai dai idan sun zo da rudanin su da wai a ce wai akwai wani alfikirul hurru, wai yantaccen tunani, ƙarya kuke yi, ba ku da komai. Manzo Allah shine in ya faɗi magana shikenan, shine gaskiya. To da haka duk nau'i nau'i na mutanen duniya babu waɗanda Allah bai yanke musu hanzari akan manzon Allah ba. Ƙwarai. To kamar faɗin Ubangiji madaukakin sarki:
كقوله تعالى: وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا.
Allah yake magana da yake faɗa akan kafirai, akan hujjar cewa in kaji an ce an yi kangara, to dama an san gaskiyar abin ne kuma aka kiyarda da shi. Isa Allah ya faɗa can wani ayas ayoyin Ubangiji ya ce wajahadu biha, sun jayayya da ayoyin Allah, wastaiqanata anfusuhum, gashi ko zukatansu sun yaqini, sun tabbatar haka ne. To wannan kuma kaga larura ta koma kan wanda yayi wannan kangara kenan.
ثم أزاه وآنسه بما ذكره عمن قبله.
Sannan Ubangiji ya dawo ina rarrashin manzon Allah, yana ɗebe masa kewa da abin da ya ambata kan annabawan da suke gabaninsa, bayan ya ce ba wanda ya isa ya karyata ka, ya ce abin nan da ake gaya ma yana damun ka, to kai haƙuri ya Rasulullah. Sai kuma idan ya ce haka fa mutanen annabawa magabatan ka haka suka dinga fama ya Rasulullah, kai haƙuri, su annabuwa ne ga irin yadda suka yi fama, annabuwa ne ya sha wahala iri kaza, duk fa haƙuri yake bashi.
ووعده بالنصر بقوله تعالى: من قبلك.
Ya kuma yi masa Ce wala qad kuzibat rusulun min qablik ya Rasulullah, wallahi annaban manzannin da suka zo gabanin ce Allah ya ce wannan ƙofa rufa take.
وقيل: لا يحتجون على كذبك ولا يثبتونه.
Wata maganar aka ce: Allah ya ce da manzon Allah la yukuzibunaka, har abada ba za a samu wanda zai zo ya kafa hujja a duniya ya ce wai yau ya gano cewa abin da ka faɗa ɗin nan ba gaskiya ba ne. Babu wannan magana. Shine abin da ya faru ɗin nan, saboda Ubangiji ya tabbatar da wannan. Kaga wannan taro da aka taba yi na mutumin nan da ya ce ai musulmai kullum suna cika baki da cewa littafin su ba gyara a ciki.
Ba gyara a littafin su, duk abin da aka faɗa gaskiya ne. Ya akwai gyara, yanzu nan za a gaya musu abu ɗaya za a yi kawai, musulmai su gyara wannan gyaran na Qur'anin su. Ya to bismillah faɗi. Sai a cikin Qur'anin ku ne ake cewa ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfihi. Allah bai sa wa ɗa namiji mazaje zuciya ɗaya a cikin biyu a cikin ƙirjin su ba. Kowanne namiji zuciya ɗaya ce da shi. Ma ja'ala Allahu lirajulin, rajulin ayyun namiji kenan. Ba wani namiji da yake da zuciya biyu. Kowa namiji ɗaya zuciya ɗaya ce da shi. Sai wannan mutumin yana takama ya ce to yanzu mace ce take da zuciya biyu? Sai mace ai zuciya ɗaya ce da ita ma. To a nan an samu gyara. Me yasa Qur'ani zai ce lirajulin bayan ita ma mace zuciya ɗaya ce da ita? Ka ware rajulun ka ce zuciya ɗaya ce da shi, su kuma mata zuciya nawa ce da su? Zuciya ɗaya ce da su su ma. Abinda za a yi a gyara a cire kalmar rajulun ɗin nan, a ɗauko kalmar basharu a saka, ita ce da mutum da namiji da mace duk sun shiga ciki. Kenan in kuma musulmai ba za ku gyara ba, ku zo ku kare nan gurin. Sai wani malami ya tashi ya ce haka har yanzu kai ne baka gane ba, amma wannan magana daidai take, kuma ba ran da za a gyara wannan abu. Ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni, rajulun ne tun daga farkon duniya har zuwa tashin kiyama ba za a samu ran da za a samu zuciya biyu a cikin cikinsa ba. Amma in kace a samu mace a ciki, to ita akwai ran da za a samu zuciya biyu a cikin ta, za ko a samu uku ma, dan za ta ɗau ciki, za ta haihu. Yanzu da an farka cikin ta da zuciya ɗaya ne da zuciya ɗan da ta haihu ɗauka. A take a gurin ma musulunta yi mutum. Da kan Qur'ani ya ce ma ja'ala Allahu lirajulin li basharin, ka ce an hada da mace nan maza nan ne za a ci gyaran Qur'ani. Amma a ce lirajulin shine namiji har abada zuciya ɗaya ce a kirjinsa. Amma ita mace akwai ran da za a samu zuciya biyu, saboda ta ɗauki ciki za ta haihu. A cikin cikin ta yanzu ga zuciyarta ga zuciyar ɗanta ko ga zuciyar ƴarta. In ƴan tagwaye ne ma kaga zuciya biyu kenan, ga biyu ga tata hada zuciya uku kenan. To saboda haka wannan ba zai yi a sa li basharin ba kamar yadda kake faɗa. Kawai lirajulin ɗin nan da Allah ya faɗa haka za ka hakura. Sai ya ce to ni na ma musulunta. Ƙwarai. In la ya'taduna ala kadhibika, ba wanda ya isa ya kafa hujja akan cewa abin da ka faɗa ba gaskiya ba ne. Ya ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan. Tahdidi yayi ba. Yake idan wannan ruwan maniyin ya shiga a cikin mahaifa kwana 40 zai yi, inji annabi. Yana ruwan maniyi sai summa yakunu alaqatan, sai kuma ya koma gudan jini, sai ya ce misla zalika, shi ma kwana 40 din zai haka. Summa yakunu mudghatan, sannan sai ya zama gudan tsoka. In ya zama tsoka shi ma misla zalika, shi ma kwana 40 din zai yi. Kwana 40 din zai yi. Idan ya kwana 40 to yanzu an zo iyakar ilimin likitoci a nan gurin. Do mai zuwa ya rubutu ya binciko zaman dan jinjiri a cikin uwa ta sa, to a nan gurin shugaba yi masa iyaka. Daga nan ce to ni kuma sai in ƙara ma gaba. Ya summa yursalu ilaihi malak. A nan a ran da kwana 120, ba 40 40 guda uku kenan ba. Yace to a wannan na ukun in ya kai 40 ta uku to kashe gari za a aiko da mala'ika. Nan kuma an fita daga ilimin ka. Duk gilashin ka na gano ƙaramin abu baka gano wannan abu. Ko ka ce ka hango, a'a, sun mai yursalu ilaihi malak. A nan za a aiko masa da mala'ika, fa yanfuku fihi ruha. Sai a busa masa rai, sai a ji kwana 120 kina jin motsi ko ba kya ji? Eh, ina jin motsi. To shugaba ya faɗa ai. Yursalu ilaihi malak. Nan za a aiko mala'ika, fa yanfuku fihi ruha, sai ya busa masa rai. To daga nan kuma ke kina jin motsi a cikin ki, ke ma an sa miki gate daga nan gurin. Fa Umaru bi arba'i kalimatin. Shugaba ya ce to daga nan mata takala ta gaba, shi mala'ikan za a umarce shi da ya rubuta kalmomi guda guda huɗu. Ka tabi rizqihi, abin da zai samu a duniya ya rayu da shi tun daga farkon rayuwarsa har mutuwarsa. Shikenan. Wa ajalihi, da ranar mutuwarsa. Date din da zai mutu za a rubuta. Sannan kuma wa shaqiyyun, sannan za a rubuta dan wuta ne shi aw sa'idun, ko dan aljanna ne. Anan za a rubuta. Wani daga cikin sahabbai ya jirum ya to ya Rasulullah, haka ne mai amfanin sallah ma kenan? In haka ne tunda za a rubuta ko dan aljanna ne ko dan wuta ne, ya za a yi kenan? Ai ba sai an yi sallah ba, ba sai an yi komai ba. Da yake shine limamin talikai gaba ɗaya. Malam kaji abin da yake da shi. Ce ku yi aiki, duk da aka ku yi aiki, fa kullum yassaru lima khuliqa lahu. Yace kowanne daga halara an yassare masa ya aikata abin da aka rubuta a tare da shi ranar da zai mutu. In kai dan aljanna ne, kai aiki, an hore maka zaka yi aikin aljanna dan ka shige ta. In mutum dan wutan ne, zai yi aiki irin na ɗan wutar dan ya shige ta. Saboda haka ku yi aiki, in ji annabi, ku yi aiki. To haka ne.
ومن قرأ بالتشديد
Wanda kuma ya karanta wannan aya da cewa la yukazzibunaka.
فمعناه لا ينسبونك إلى الكذب.
Ma'anarsa babu wani daga cikin halitta da ya isa ya dangana ka zuwa ga sarifa.
وقيل لا يعتقدون كذبك.
Wata maganar Allah ce fa innahum la yukazzibunaka, babu wani a duniya, inji Allah yake ga shugaba, da za a je ƙarƙashin zuciyarsa wai ya kudirce kai ba gaskiya ba ne. Allah ce duk duniya babu. Ko su Abu Jahil a je kasan zuciyarsa a duba, za a ga ana cewa da kai as-sadiqul masduq. A nan waje ne dai za su zara takobi su ta mamake sahabban, suna ta kashe su. Har yau duk kafirin duniyar nan a je kasan zuciyarsu za a gani. Za a gani.
ومما ذكر من خصائصه وبر الله تعالى به.
Yana daga abin da aka ambata na daga keɓance keɓancen manzon Allah da kuma babban alkhairin Ubangiji ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
أن الله تعالى خاطب جميع الأنبياء بأسماء.
Ya Zakariya, inna nubashiruka bi gulam. Ya Yahaya. Fasara sa shine kai Yahaya. Kaji fa malam. A to sarkin ƙarfi ne, sarkin iko, almutakabbiru, wanda yake cewa in kullu man fis samawati wal ardi illa atar rahmani abdan. Kowa gaba na zai zo bai isa komai ba. Bawa ne kowa, bawa ne a gaba na. Ya laqad ahsahum wa addahum addan. Idan na san adadin su ma, kowanne na san zai zo gaba na ga yadda zai zo. Zaka in zai kira annabawan kaje da ke kiran su. Ya Daudu, inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Ya Ibrahim, qad sadaqta ru'ya. Ya Musa, innani ana Allah la ilaha illa ana. Amma ka karance Qur'ani daga farko zuwa ƙarshe, ka ji an ce ya Muhammad? Wallahi ba za ka ji ba. Ba ikon ka ji haka. Ba za ka ji haka ba. To.
فقال يا آدم.
Sai Allah ka ji Allah ya ce ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna.
يا نوح.
Sai ya ce ya Nuhu bi salamin minna wa barakatin alayka.
يا إبراهيم.
Ya Ibrahim qad sadaqta ru'ya.
يا موسى.
Ya Musa innani ana Allah la ilaha illa ana.
يا داود.
Sai kai Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi.
يا عيسى.
Kai Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya.
يا زكريا.
Ce kai Zakariya inna nubashiruka bi gulam. Eh mune ma bishara za mu baka da. Saboda mai iko ne yake magana ma.
يا يحيى.
Ce kai Yahaya khuzul kitaba, riƙe littafin nan da ƙarfi sosai.
الله.
Ja Allah.
ولن يخاطب هو إلا يا أيها الرسول.
Amma ka zo gun annabi malam sai ka ji ana kai ya ayyuhar rasul. Ya kai wannan kasaitaccen annabi. Ja Allah fa. Me mutane suke yi ne haka malam? Wani irin bacci mutane suke sun gafala kan wani abu, gashi alƙali yana dawo da su kan hanya. Ku zo ku farka ku ga shugaba malam. Ya ayyuhar rasul, kai wannan babban annabi malam, kai wannan babban manzo. Nan ba fa wani abu ne na dama alƙali ya ce duk fa abin da ma zan kawo a shafan nan wanda ma'anarsa ta fito fili zan kawo muku. Akwai abin da ma'anarsa tana can a ƙasan ƙasa, idrakin sa sai wanda Allah ya kunna fitila a zuciyarsa. Sai ce ya ayyuhar rasulu. To.
يا أيها النبي.
Sai ce ya ayyuhan nabiyyu. Ya ayyuhan nabiyyu.
يا أيها المزمل.
Ya ayyuhal muzammilu. Ya kai wannan kasaitaccen annabi wanda kan ɗauki bargo kan lulluɓa da shi.
يا أيها المدثر.
Sai aka kuma ce ya ayyuhal muddassiru, ya kai wannan kasaitaccen annabi da ya ɗauki bargo ilin lulluɓa da shi. To wannan duka ishara ce zuwa matsayin shugaba, zuwa mutane su gyara zaman su, mutane su nutsu, saboda akwai doguwar tafiya, akwai doguwar tafiya malam. To wannan doguwar tafiyar ka ɗauki guzuri, guzurin shine annabi. Don ka tafi da shi to har a tafi kiyama guzurin ka ba zai kare ba.
الفصل الرابع.
Wannan fasali na huɗu kenan.
في قسمه تعالى بعظيم قدره.
A cikin yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya rantse da alƙadarin annabi mai girma. Shi Allah an take da shi ake rantsewa. Yace ni kuma ba a rantse da matsayin ka ya Muhammad. In ji Allah. Ce to yanzu wannan abin ai an wuce gona da iri. Allah ce to ni ne na halice ka, ni na halice shugaba, ni nace haka zan yi. In kuma zaka kafa doka ka fa mun. Babu. Shi in yayi abu ya ce la yusalu amma ya faru. To haka zaka hakura. Ce na rantsi da rayuwarka ya Rasulullah.
قال الله تعالى.
Allah madaukakin sarki ya ce
لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
Ina rantsuwa da rayuwarka ya Rasulullahi, kaga waɗannan mutane hakika suna cikin mayansu, annan suke ta dimuwa, suke kaiwa da komowa. To kamar yadda na sha gaya wa mutane ta mashhadin da aka yi rantsuwa shine mai ban tsoro. Abin da ya faru kaga falan ma jaa ala lutul mursaluna, yayin da manzanni bayan sun baro gidan Annabi Ibrahim kai suka taho ila qaumi Lut, sai suka taho gurin mutanen Annabi Lut. To suna zuwa sai shi Annabi Lut sai ce innakum qaumun munkaruna, gaskiya ban gane ku ba, ku bayin Allah. Qalu, sai mala'ikun sai suka ce bal ji'inaka bima kanu fihi yamtaruna, mu jakadin Allah ne, abin duk da waɗannan mutane suke naka suke kokwanto a kansa, to yau da gaskiyar muka zuma. Sai suka ce wa atainaka bil haqqi, mun zo maka kuma da gaskiya, wa inna lasadiquna, mun rantse maka da Allah mu masu gaskiya ne. Abinda za a yi fasiri bi ahlika bi qidin min al-layl, ka ɗauki iyalanka a cikin yankin duhun dare ka bar garin nan. Wala yaltafit wattabi adbarahum wala yaltafit minkum ahadun, in ka tafi da su ka bi bayan su, kuma kar wanda iwaiwayi a cikin ku, ku fita daga garin nan. Wanzu haisu tu'maruna, kuma za a nuna muku hanyar da za ku fita, inda aka ce ku fita nan za ku je. Allah ya ce wa qadaina ilayhi zalika al-amr anna dabira haula'i maqtu'un musbihina, muka buga skam cewa an fazartar da hukunci, mutanen garin sa da asuba duk za a halakar da su, ba wanda zai rayu. Waja'a ahlul Madinati yastabshiruna, suna cikin wannan magana da mala'ikun nan, Allah sai ce sai ga wato ƴan garin nan su wa'annan ƴan shedanin mutane suna gidan da an yi baki kyawawa, dama su al'adar luwaɗi suke yi, sai ai an samu ga sunan sun zo gidansa. Sai annabi Lut ya ce inna haula yudayfi fala tadhun, bayan Allah kun ga waɗannan baki na ne, kar ku kunyata ni, baki na ne suka zo. Wa taqullaha wala tukhzun, ku ji tsoron Allah, kar ku kunyata ni a cikin waɗannan baki nawa. Qalu aw lam nan haka anil alamin, to wannan magana mutanen sa ce, mu ba ruwan mu, ba wata magana malam, mu ba mun hana ka ba, mun hana ka. Yace haula ibanati wannan in kuntum fa'ilina, to in tun da haka ne ku kun tsananta, to ga ƴaƴana nan mata ku aure su, a daura muku aure da su, ni kar ku zo ku kunyata ni a cikin baki na.
Sai Ubangiji ya ce la'amruka, na rantsi da rayuwarka ya Rasulullah, innahum waɗannan mutanen mahaukata ne, waɗannan ba su da nutsuwa. Tsakiyar bayanin fa kenan, tsakiyar bayanin Allah ya ce ana tsaka da wannan kisoshi, Allah ya ce da manzo Allah la'amruka, ce kai ina rantsuwa da rayuwarka ya Rasulullah, mutanen nan ba su da kan gado, wallahi ba san me suke yi ba, su zo su dinga neman su kunyata annabin Allah. Su kansu malaman tafsiri suka ce to nan ya me ake nufi a nan? Ai ba wata magana, ai la'amruka ɗin nan rayuwar annabi ce, Allah ne ya rantsi da rayuwar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Yana yin kuma rantsuwar sai ya ci gaba kuma da ba da labari, fa aka zata kuma sai hatu mushrikina ni ne sai aka ci gaba kuma da faj'alna aliyaha safilaha, muka kifar da su inda Allah dan ya rantsi da shi din. Alƙali sai ya ɗauko wannan aya ya ce to ku kalli nan, la'amruka rantsuwa ce daga Allah ya rantsi da muddar rayuwar manzon Allah shekara 63 da ya a duniya, Allah ya ce na rantsi da ita.
اتفق أهل التفسير في هذا.
Wato ahli tafsiri, mabuta tafsiri sun yi ittifaki a cikin nan.
أنه قسم من الله جل جلاله بمدة حياة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Cewa rantsuwa ce daga Allah jalla jalaluhu da muddar rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
وأصله دم العين من الأمر.
Asalin ita wannan kalma la'amruka asalin ta umuru ne, dammul aini ne ai yawa.
ولكنها فتحت لكثرة الاستعمال.
To amma saboda yawan amfani da ita an yi mata fataha saboda yawan amfani da ita. Wannan kuma al'adar dan adam ce, ba Hausa kurun ba, ba abin nan ba. Kowane yare a duniya in dai an samu ta kalma ana yawan amfani da ita, to zaka ga an ce an taba ta, ko a yakushe wani guri ko a ƙara wani abu, galibi ma cire wani abun ake yi. Yanzu akwai yanzu irin su Niger, in kaje an ce Abube, wai Abubakar ake nufi. Wasu kuma su ce Abuba, wai Abubakar din ne ba za a karasa ba. To haka mu ma nan in ka zo haka zaka ji ana yi. Ce wani sunansa Abdul Shakur, sai ka janda Shakur ake ce masa, saboda za a taba kalmar a cire wani abu ko a ƙara wani abu. To sai aka ce wannan yawan istimali ne da ita, umuru ne umuru. To sai aka ce la'amruka, aka dawo aka maida damar ta koma fataha, mun jayin kuma aka yi masa daure.
ومعناه.
Ma'anar wannan kalma da Allah ya ce la'amruka.
وبقائك يا سيدنا محمد.
Yace na rantse da samu ka a doron ƙasa ya Muhammad. Allahu akbar.
وقيل وعيشك.
Wata maganar aka ce Allah yana cewa na rantse da rayuwar da kake yi yanzu ya Rasulullah.
وقيل وحياتك.
Wasu suka ce na rantse da rayuwarka, to a duk dai rayuwa ake nufi gaba ɗaya.
وهذه نهاية التعظيم وغاية البر والتشريف.
Alƙali ya ce ni ban ga girmama da ta kai wannan ba mani. Kuma matuƙar albirru wa tashrif, alkhairin Allah da kuma girmama ɗaukaka lamarin annabi.
قال ابن عباس رضي الله عنهما.
Sai na Abdullahi dan Abbasin da ya kalli wannan aya sai ya ce nafsan.
ما خلق الله تعالى وما برأ نفسا أكرم عليه من سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Sai na Abdullahi dan Abbasin ya ce ma khalaqa Allahu nafsan, Allah bai halicci wani rai ba, wa ma zara'a nafsan, Allah bai halicci wani rai ba, wa ma bara'a nafsan, kuma bai halicci wani rai ba, akrama alaihi min sayyidina Muhammad. Wannan shine magana. Mutum yana samun matsala da wannan karatun ya halaka. Billahi allazi bai tsallake ba gun Allah. Sai ka je gaban Allah da wannan maganar. Allah bai halicci wani abu a duniyan nan, ko a sama ita ko a ƙasa, ko a duniya ita ko a